أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta uku a silsilar karatuttukanmu da muka yi wa take da "Daga Taskar 'Yan Izala". Wannan karatu, dalilin fara shi shine magana da ɗaya daga cikin 'yan uwa mai aika mana kyautan shiriya, shine Malam Musa Asadu Sunna, ya nema da mu yi shi, kamar yadda ya faɗa cewa yana ta kawo maganganu daga littattafan 'yan ɗariƙa da kuma kasakasai, odiyoyi da bidiyoyi, wanda wai a fahimta shi wasu ababe ne da su ba su fahimce su ba a cikin littattafai namu ko maganganun wasu malamanmu. So da haka da ya fitar ya fitar, na faɗi wani usulubi na, kuma yau ma zan sake maimaitawa. Ba na so ya zama muna hujumi ga waɗanda al'umma ce sun zo sun yi hidima wa addini iya ƙoƙarinsu, kuma mutanen nan ba ma'asumai ba ne. Ya zama da sun yi hidimansu na addini sun wuce, amma mu mu biyo bayansu, maimakon mu nema musu gafara, mu kuma yi musu kyakkyawar addu'a da kyakkyawan fata akan abin da suka yi, abin da na alkhairi, abin da suka yi na kuri mu nema musu gafara, sai mu wannan ba ɗabi'a ba ce kyakkyawa. Wannan ta sanya a wannan lokuta na faɗa na ce ba na so ya zama dagar mu ta koma hujumi akan waɗanda suka gabata, Allah ya musu gafara. Sannan illa na biyu da nake kallo a cikin haka, ba mu yi wa musulunci gata ba. Idan ka zo ka lalata shehannanmu, ka zage su, ka bid'antar da su, ka kafirta su, ka shirkantar da su, mu ma sai muka ɗauko naka muka yi musu irin wannan ɗabi'ar da kai akan namu, to da ƙarshe zai zama musuluncin ya tsaya bashi da wasu magabata, dan magabatan mun ɓata abinmu da kanmu. To kenan izan za mu kore su mu maido addini a hannunmu. Amma duk da haka, saboda zarura na cewa idan an yi shiru an ƙyale, to yanda yake ta faɗa cewa su tsarkakakku ne, komi nasu daidai ne, babu cin karo da wata fatawar da malamansu suka bayar da addini, to a komai nasu akan kitabu sunna ne, ba su yarda da kowace fahimta ba, in dai a fahimta su yadda suke faɗa wai sai kitabu sunna. To wannan ta sanya dole a bisa darura ina mai miƙa hanzari ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya. A waɗannan malaman da nake fufuddo bayanansu, ban fuddo ba ni don in zage su ko kuma don in tozartar da su, a don in faɗa wa Malam Musa Asadu Sunna lallai irin wannan maganganun da yake tuhuma cewa wai a fahimta shi kuskure ne daga cikin littattafan ɗariƙa, to ya kamata ya sani a littattafansu suna nan tili wanda har yanzu ba mu gane ma'anansu ba. Suna nan tili wanda har yanzu ba mu gane ma'anansu ba. Ya kamata malaman nan su fito su yi mana bayani menene ma'anar waɗannan maganganu da muka kawo muke neman bayani a kansu. Daga ciki, a halƙoƙi guda biyu da suka wuce, na kawo inda aka faɗa akan Malam Ibn Taimiyya cewa duk duniya ƙarƙashin rufin samaniya kakaf Allah bai halicci mutum kamar Ibn Taymiyyah ba, babu. A ƙarƙashin rufin samaniya Allah bai halicci wani mutum kamar Ibn Taymiyyah ba. Na kawo wannan, na ce ya kamata a yi mana bayani. Mun san dai dukkan annabawa ba a saman rufin samaniya suke ba, a su ma ƙarƙashin rufin samaniya. Ya kamata a mana bayani, shin Ibn Taymiyyah ya fi annabawa ne? Ko kuma menene ake nufi? Sai tafiya ta kai mu a halka ta biyu, sai na ce ku tsaya fa ku ji wannan maganar da suke faɗa na cewa ƙarƙashin rufin samaniya ba yadda za su fitar da annabawa, don sun ce shi ma Ibn Taymiyyah na cikin annabawa. Na kawo inda wani yake yaban Ibn Taymiyyah, yake cewa huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam hakaza akhbaran nabiyyu Tuhami. Ibn Taymiyyah ai shi a zirin annabawa yake, ai shi ba a wani Yakuba yake, a'a, yana cikin zirin annabawa, kuma Annabi Muhammadu ne ya faɗi haka. To wannan ya kamata mana bayani, mu ba mu san Ibnu Taymiyyah na cikin annabawa ba. Kenan idan wannan baitin muka ɗauke shi muka haɗa da waccan maganar ta baya ce a dukkan ƙarƙashin rufin samaniya ba kamar Ibnu Taymiyyah, wato shi annabawa ma shine kolin su kenan. To a yau zan kawo inda waninsu ya faɗa, ya sufanta Ibnu Taymiyyah da cewa kwata-kwata a cikin halittar Allah kaf ba kamar Ibn Taymiyyah, sannan kuma shi masumi ne baya laifi. Zan kawo a yau, wato kusan abin tadrijiyyan muke tafiya. Da farko sun zo sun ce duk a ƙarƙashin rufin samaniya ba kamar Ibn Taymiyyah, da shi muka fara. Da aka yi magana a muka faɗi wannan kowa ya ji, na san wasunsu za su yi ƙoƙari su ce ai ba a kwatanta shi da annaba, sai gashi mun kawo baitin da ƙarar suka ce huwa fi rutubatin nabiyina, yana cikin layin annaba. Kar ka ɗauka da muke ce maka ba kaman shi wai a cikin wasu mutane da ba, a'a, shi ai cikin annabawa ke, to annabawan ne ba kaman shi. To tunda sun tabbatar mana yana cikin annabawa, Ibnu Taymiya yana cikin annabawa, haka suka faɗa a littafin Salaqud Durriya. A na ji Malam Musa Asadus Sunnah yana cewa wai na jahilci Al'uqud Durriya, ai ba Ibnu Taymiya ne ya rubuta shi ba. Wannan shubuhar da yin wasa da hankalin mutane, Malam Asadus Sunnah, ya kamata ka barta. Dalili kuwa, dalili, duk abin da kake ɗaukowa kana karantawa kana cewa maganan Shehu Tijjani ne ko kana danganta da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda kace daman karatunka shiriya ne zuwa ga 'yan Tijjaniya, wani shaiɗanin mutum, ka sani fa kai daga inda kake ɗauko maganganun nan daga littafin maƙiyin Shehu Tijjani ne, shine Taqiyuddin Hilali, maƙiyin Shehu Tijjani ne, ya tabbatar da ƙiyayyar duniyar ma ta tabbatar, shi yawa kan shi shaida baya son Shehu Tijjani, kuma duniya ta shaida baya son Shehu Tijjani. Wai daga littafan shi ne kake ɗauko wannan maganganun kana cewa an ce. In an yi gaba sai ka ce ai ka daga Yaqutatul Farida ka karanta Yaqutatul Farida, al Yaqutatul Farida, kar in bata sunan al Yaqutatul Farida, haƙiƙa littafi ne na ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjani, amma ka sani kusancin mai al Yaqutatul Farida da Shehu Tijjani bai kai kusancin mai Uqudud Durriya ko al Uqudud Durriya da Shehu Ɗan Taymiya ba. Dalili, shi wanda ya al Yaqutatul Farida ko ganin Shehu Tijjani bai yi ba, ko ganin sai da Shehu Tijjani ya daɗe da wafati radiyallahu anhu, sannan ma aka haifi a Sheikh Abdulwahid Nazifi radiyallahu anhu. Amma shi Ibn Abdul Hadi mai Al'uqudud Durriya ya zauna gaban Ibn Taymiya ya yi karatu, kuma Ibn dajje a gurin shi. Sannan bayan ya mutu ma ya dora akan yaban Ibn Taymiya, littafi sukutum ya rubuta, Al-Uqudud Durriya fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiya, fi manaqibi Shaykh al-Islam Ibn Taymiya, almajirin shi da ya zauna gaban shi karatu. A ciki ne ya ɗauko labarin da aka faɗa na cewa Ibn Taymiya yana cikin annabawa, kuma ya rubuta a littafin shi, kuma aka kawo littafin nan duniya ana saidawa. Abu na biyu, kar kuma na wasa da hankali ku ce ko Ibn Taymiya ne yayi ba daidai ba za ku barranta da shi. Ba barranta ba. Ya za ka ce ka barranta da Ibn Taymiya, amma kuma kullum kana ambata shi Shehul Islami, bayan kuma an ce shi annabi ne? Ya zai zama annabi kuma kana ce Shehul Islami, kuma kana ɗaukan hujjan addini daga hannun shi, har ma kana aje maganar wani kana akan tashi, in ta ci karo da tashi ka aje ka ɗau tashi, kuma ka ce wai ka barranta da shi? Abinda muke so, alaman kun barranta da shi, ko fito ku gaya ma duniya kamar da kuke zargin shi a hannunmu da kafirta su da kuke yi, shi ma ku kafirta Ibn Taymiya. Kamar yadda kuke cewa littafanmu ya kamata a yadda su ko a kona su, To littattafan Ibnu Taymiyya da almajiran shi a yadda su kuwa kona su. Amma ba za ka zo ba, mutumin nan almajiran shi sun nuna shi, sun ce shi annabi ne ƙarara, ba su ɓoye ba. Ba fa yana da darajar annabi ba. In an ce wane yana da darajar wane, wato wannan fa ba ana nufin shi ne wanan ba, amma shi wannan annabin ne ma, shi rutubatin nabi'ina, yana matsayin annabawa, kujeran shi a layin annabawa take. Amma har yanzu wai kun ce kun barranta, amma kuma kuna karanta littafin nan, kun yadda da shi, kuna bin mutumin nan, kuna ɗaukan fatawoyin shi. Wannan wani irin barranta ne? Ba mu yadda ba. Dole sai kun fito kun shaida wa duniya wannan maganan kafirci ne. A ɗauko wani mutum a ce shi annabi ne, yana a darajar annaba, wannan kafirci ne. To muna jiran wannan. Ina shimfiɗa ne akan karatun baya. Sannan a wannan karatun yau zan kawo abin da zai ƙara tabbatar muku da miya na annabta, kuma a cikin annabawan ma ya fi kowa. Dalili na farko, zan kawo inda suka tabbatar duk halittar Allah kaf, sai da suka faɗa babu istisna'i, Ibnu Taymiyya shi ya fi ko faɗa. Mai maganar sai dai faɗa ce ba istisna'i, ni ban yi istisna'i ba, kowa da zaka tuno a duniya haɗa har shi bai kai Ibnu Taymiyya ba. Dan kar ma ka ce ya istisna'i ko sai da ya ce ba istisna'i. Ɗaya kenan. Na biyu, tabbatar da cewa Ibnu Taymiyya fa baya laifi fa. Ma'ana da Allah isma sifar wace ce? Sifar annabawa. Daga ƙarshe in kawo maganar Ibn al-Qayyim, babban almajiri Ibn Taymiyya, wanda da a ce Ibn Taymiyya annabi ne kamar da suke da'awa, to wannan da shine sayyidina Abubakar din shi, shine siddiqin shi. Zan kawo muku inda yake nuna Ibn Taymiyya ya san gaibu. Idan na kawo, sai ku hada da karatun Malam Musa Asadus Sunnah na kwanan nan da yayi. Na so a ce na yanko halkar na sanya, amma ban samu wannan lokacin ba saboda zuruf. A halin yanzu ma mu muna cikin jarrabawa ta ƙarshen zangon karatu, so haka nan ne nake squatting, nake dan abin da zan iya yi yanzu. Amma ya kamata a ce duk komai ma na aje, na mai da hankali na akan jarrabawar da muke yi. Amma wannan bai hana mu ci gaba da abin da shi ya sanya ban samu lokaci da zan yanko wancan karatuttukan nashi ba. Amma dai ina zato yayi ne bayar halkar shi da yayi ta wata ranar Litinin, wadda na buga mar waya a gurin karatun ta ranar Litinin da yake a platform ɗin shi. Washe gari ne, yana zato Talata ko Laraba bidabt, na manta kwanan watan, ya kamata a ce na duba kwanan watan na rubuta. Amma dai duk masu bibiyar karatun shi sun san yayi magana akan sanin gaibu, ya kore sanin gaibu daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kore sanin gaibu daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya yi ta faɗa yana ce duk waɗanda suke cewa Annabi ya san gaibu jahilai ne, kaza kaza. Yanzu mu da muke cewa bai san gaibu ba, sai a ce ba ma san shi ne shi yasa. To amma sai in kawo inda Ibn al-Qayyim ya tabbatar da Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Idan ashe a cikin annabawan ma, kamar yanda suka ce shi yana cikin annabawa. Sannan kawo baitin da suke cewa babu istisna'i, yafi kowa a halittar Allah kakaf, halittar Allah duk gabaki ɗaya. Kuma dama ai mun kawo a karatun baya a halkar mu ta biyu a cewa wal khalqu in nusibu ilayhi kawahidin min ummatin wa huwa al faridul a'lamu, shine al faridul a'lamu, makaɗaici mafi ilmi, makaɗaici mafi ilmi. Ashe shi ya sanya shi ya san gaibu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai sani ba. Duk waɗannan insha Allah ina shimfiɗa akan karatun da zan yi yau dan a san alaƙar shi da na baya. Ina bin abin ne a hankali a hankali. Abu na biyu da zan yi magana kafin in shiga cikin maganganun nasu, saboda in na shiga cikin maganganun kawai zan yi sardin su ne fu in wuce. Abu na biyu, akwai gayyar da nawa Malam Musa Asadus Sunnah cewa lokutan ba yana ta karatu kullum in zai fara, kusan kullum in zai fara sai ya ce jama'a, akwai maganar da ake cewa wai mu 'yan wahabiya, wasu jama'a masu sunan wahabiyawa waɗanda suke masu bin tafarkin sunna babu su. Duk in kun ji wahabiyawa, sunan wani mutum ne, wane ne, mabiyan Abdul Wahab bin Abdurrahman bin Rustam, kaza kaza kaza. Da kusan kullum sai ya wannan maganar. Amma tun ran da na aika mar sako na ce da Allah wannan maganar a daina yin ta ba dalili, ina so ya kawo min littafi guda 10, ya ɗau hoton bangon littafin yanda ya sanya ni in riƙa yi kuma na ɗauka ina yi, shi ma ya ɗau hoton bangon littafin guda 10. Idan ya ɗau hoton bangon littafin, sai ya koma sai ya ɗago Cikin shafin da aka yi magana cewa Wahabiyawa ana nufin mutanen Abdul Wahab bin Rustam. Da Allah ya kawo mun guda 10, ni ko Allah zan kawo mai 20 wanda suka faɗi Wahabiyawa mutanen Muhammad bin Abdul Wahab. Tunda na faɗa, na ga yanzu bai kawo littafan ba, amma kuma ya rage faɗa a gurin karatu cewa wata jama'a mai bin Alƙur'ani da Sunna masu suna Wahabiya babu su, ya daina faɗa. Me hakan ke nufi? Ma kenan dama duk abin da yake faɗa mutane a baya ba hujja, haka ne yake faɗa, ba littafi, ba hujja, ba hujja. Inda hujja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kani da Allah kai abin nan da na faɗa, ka ɗauki littafin nan guda 10, ka ɗau hoton bango, ka ɗaga mun cikin littafin, ka ɗauko hoton, gashi a rubuce mai littafin nan ya kawo Wahabiyawa yana nufin mutanen Ibn Rustam. Da Allah ka kawo, ni ko zan kawo maka guda 20 waɗanda aka ce Wahabiyawa mutanen Muhammad bin Abdul Wahhab. Mu yi haka da kai. So da haka izan ashe dama mutumin nan zai iya zuwa ya faɗa mutane bayani, amma an ce kawo hujja sai ya gudu. Shine abin da nake ta faɗa, cewa babu kaza ko ban yadda da kaza ba yana da sauƙi, kare wannan abin da ka faɗa da hujja shike da wahala. Kaga yadda muka kora shi da cewa to mun ji, ya kawo littafai, ba ya riƙa gaya mutane abin da ya ga dama ba a gurin karatun shi. Ya kawo littafai, ya gudu bai sake dawowa ba. Abu na uku da zan yi tambihin shi shine ranar Asabar, ina zato Asabar ce ko, ya yi karatu a Fis da Awa Media wajen awa 2 da wajen minti 30 ina zato. Na buga waya, na yi maganganu da malamin nan. A wani abu da Allah ya taimake ni shine kamar na san wannan mutumin, sai ya zama da daidai wayar da muka yi da shi a gurin karatun, na ɗauke ta daidai inda na buga waya har inda ya gama bani amsa, na ɗauka na sanya a cikin page ɗina. Ashe ƙara da na yi, sai gashi bayan nan wani ɗan uwa daga Maiduguri, ba sai na kama suna ba, ya kira ni ta WhatsApp, ya ce mun shi ya yi mamaki, ya ga tattaunawar Malam Musa Asadus Sunnah a Peace Dawah Media, ya ga na yanko inda na yi waya, amma kuma wayar da suka ɗauka, program ɗin da suka ɗauka suka sa a group ɗinsu na WhatsApp da group ɗinsu na Telegram, babu wannan magana. Daidai inda na yi wayar babu. Na yi mamaki, ya malam zai zama da khiyana ilmiya haka? A matsayinka na malami, ai bai kamata ka riƙa ɓoye wani abu ba. Dan mi dan na yi mudakala a cikin shirin ka zaka yanke abin da na tambaya? Ashe izan kai baka so mutane su ji abin da nake faɗa, ni kuma kullum ina kiran mutane su je su ji abin da kake faɗa. Saboda me? Saboda ba na tsoron abin da kake faɗa, ko me zan iya warware shi. Amma kai nawan baka iya warwarewa, saboda haka sai a zo a yi ha'inci, a yanke daidai magana ta a cikin program ɗin. Da wannan dan uwan ya gaya mun, sai na ce kai, wannan abun da wuya. Na ce amma da Allah ya mun forwarding abin da suka sa a Telegram ɗin nasu. Ya yi mun forwarding akan Telegram nawa. Na tsaya na saurare shi har ƙarshe, daidai inda na buga waya. Wannan khalifa yana cewa, "Hello, salamu alaikum." Kafin in ce wa alaikum salam, sai suka datse gurin, sai suka datse, sai suka je ƙarshe. Bayan na gama magana ta kaf, sai inda ya fara bani ansa, shi ma ba tun daga farko ba, sai da aka yi gaba, sai aka datso, sai aka sake jonawa. Yanzu wannan ita ce amana ta ilimi? Da Allah duk waɗanda suka san suke da masu bin Facebook Live su diba, ko da yake su shiga cikin page ɗina, na yanko daidai inda na buga wayar da abin da na faɗa da abin da ya maida mini. Kuma wallahi alhamdu na ji daɗi, network bai bani matsala ko ɗaya ba. Amma malamin nan sai ya zo ya cire. Za mu yi ƙoƙari in ga yadda zan ɗauki wannan firar tasu, program ɗin wanda suka sa a Telegram ɗinsu, in ga yadda zan iya sanya shi a page ɗinmu idan zai yiwu, saboda an turo min shi ne ta Telegram ban da ta WhatsApp ɗin shi. Da ta WhatsApp ne kai tsaye zai sauka, sai in haɗa shi bidiyo in ɗoro shi a page ɗina, mutane su ji daidai inda na yi magana ya datse, sai kuma su haɗa da wannan ɗin da na yanko na sanya, kuma yana nan a shafin Peace Da'awa Media, ba su cire ba. Mutum ya iya komawa ya ji da kunnen shi, ga inda na buga waya, duk da na yanko na sa a page ɗina, ga inda na buga waya, amma mutumin nan sai ya cire. Wannan adalci ne ko ha'inci a duniyar ilimi? Sai an yi magana sai ce wai waɗansu ba su da amanan ilimi. Wannan shine amanan ilimin? Shine amanan ilimin? Na sani Malam Musa Asadus Sunnah, babu abin da ya rage, na san na shaƙe ka iya wuya. Shi ya sanya ma har program ɗin da ya a Peace Da'awa Media na yaba mar, saboda ya fito ya yi maganganu masu laushi wanda a da zazzara ido yake yi, mu batattu ne, mu kaza, Mu kaza, sai ya gama ɓannar shi da gaigaya mana maganganu, sai ce amma fa ni ban ce muku kafirai ba. Na faɗa da ka ce mana kafirai da karka ce mana kafirai ai duk shiririta ne, tunda ba kai muke wa addini ba. Cewar kama ni fa ban ce muku kafirai ba, kana nuna wato wanda duk baka kafirta ba shi sai a mai murna ko, amma duk wanda ka kafirta ya tashi aiki ko, saboda addinin kai ake wa. Wannan ai wallenka ne ake ƙara gani. To walillahi alhamdu, duk wanda ya ga wannan tafiya, wannan Malam Musa mutumin da zai fito ya ce yana ta haddin duk yan ɗariƙa, amma yau gashi wani yaro ɗan ƙarami a ɗariƙa wanda bai kai ma matsayin juya takalmin shi hannun ɗariƙa ba, na kai shi bakin bango, wai sai wata dubara, wai ni ne za a wa siyasa, a ɗauki wasu yara kamar yadda shi da kanshi yake faɗa, almajirai, a haɗa ni da su. Ai da a ce da almajiran na faro, da almajiran zan ida. Amma wannan wani irin mi'ar koma baya ne? Kai ne shehin, kai ka ce ka isa, ka ce kulla, na ce cas, kuma muka buga ka rasa yadda za ka yi da ni. Wace lalacewa ce kuma zai sanya in koma a wajen yara? Ai wannan na riga na ba da amsa akan yaran. Na ce jama'a, duk wanda kuka ji abin nan yaran sun zo sun yi shirme, ku yi haƙuri, koyo ne suke yi. Shi ma lokacin da yana koyo ba haka ya riƙa yi ba, amma da ya ga muka haɗu da shi, muka ba shi darasi na wata 4, gashi ya dawo ya sabko. Su ɗin ma in sun iya za su daina ai. So da haka na baga misali na ce su yaran duk lokacin da kuka ji sun yi wani abu, ka ɗauka mutum ne yana koyan mota da ƙatuwar L a gaban motar shi, sai ya zo sai bugan maka bango. In ka fito za ka faɗa da kaga ɗan koyo ne, sai ka yi fatan Allah kiyaye a sauka lafiya, ka nemi bulo ka gyara katanga ka, shikenan. So da haka ni na faɗa abin da yaran za su faɗa, idan abun mai muhimmanci ne suna so ya kai matsayin a tattauna shi, shi malamin ya maimaita. Shi malamin ya maimaita in ya isa, in ya isa wallahi ya maimaita, kuma in gobe ya maimaita a shirye nake da shi. In kuma yana ganin akwai wani sauran dama, mu sake haɗuwa, mu sake haɗuwa, ya sa rana ya sa lokaci a ko ina ne a duniya, mu sake haɗuwa. So da haka wannan lokaci ya wuce da za a tsaya ana yi wa mutane barazana. Kuma walillahi alhamdu duniya tana kallon me ake yi. Wallan mutumin nan yana bayyana, wallahi alhamdu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, ita da mun gaskiya guda ɗaya ce, duk lokacin da aka sauka da ita za a dawo mata dole, kuma duk yanda aka wa ƙarya ado aka yi mata fenti za ta bayyana a matsayinta na ƙarya. Ita ku gaskiya duk yanda aka dukunkune ta za ta bayyana a matsayinta na gaskiya. Mutanen nan sun daɗe suna dukunkune abubuwa da sunan wai mu yan bid'a ne, wai mu mushrikai ne, wai mu masu guluwi ne. To fa lillahi alhamdu yanzu dai muna bin su bashi a baya, kuma zan ƙara a yau. A yau kamar yadda na faɗa, zan kawo daga cikin har wa yau littafin Al'uqudud Durriya. Akwai wani abu da na san wani zai magana, me yasa har yanzu nake ta kawowa daga Al'uqudud Durriya ban kawo daga inda Ibnu Taymiyya ya ce ba? Ina so sai mun gama da yaran. Ai shi ma har yanzu bai ce Shehu Tijjani ya ce ba. An fahimta? Bai ce Shehu Tijjani ya ce ba akan almajiran Shehu Tijjani ko? To wannan akan almajiran Ibnu Taymiyya, wallahi na muku alƙawari in Allah yarda zan kawo maganganun da Ibnu Taymiyya abina hankali. Wannan ina so in ji wanne matsayi za su ba almajiran Ibnu Taymiyya din tukunna. Idan almajiran sun yi, an ce sun yi laifi, to ba ni ban yadda a ce sun yi laifi ba, a ɗauke su da irin ɗaukar da aka washe mu. In laifi ne kaɗai wanda ya kamata a nema musu gafara, to mu ɗauka shi mu ma haka. In kuma sun kai matsayin da za a kafirta su a ce sun koya kafirci da shirka, to su ma waɗannan almajirai Ibn Taymiyya a kai su. Kaga in an kai su, to ran da na kawo Ibn Taymiyya ba wani shaidani kuma da ya isa ya mai ya gyara al'amarin. So da ina so in gama da almajiran me suka faɗa akan ogan. Idan na gama da almajiran me suka faɗa akan ogan, zan sauka akan ogan. Hatta shi an cin wannan da kuke ƙoƙarin alaƙanta 'yan ɗariƙar Tijjaniya da shi an ci ko sufaye da shi an ci, zan nuna wa duniya kun fi kusa da shi'a. Dalili kuwa, Ibnu a shi'an nan zagin sahabbai shine suka ɗauka addini ko? To zan kawo inda Ibnu Taymiyyah nan ya riƙa mummunar mu'amala, wani abun ma da ya riƙa gaya ma khiyarus sahaba, 'yan shi'a ma ba su wuce hakan ba su ma. So da haka in dai zagin sahabbai an tabbatar laifi ne, kuma ya tabbata cewa shi'a wannan shine babban zunubinsu a cikin al'umma, to zan kawo muku inda Ibnu Taymiyya shi ma ke wa sahabbai rishin mutunci. Sai mu ji shi Ibnu Taymiyya da ke ya zo da shi annabi ne kamar yadda kuka faɗa, da mun shi annabi ne, annabi zai iya zuwa abin da duk yake so, shari'a ce, duk abin da ya kawo ya zama shari'a, ko da ya saba abin da wasu suka yi. Amma wasu za su iya taɓa sahabbai a ce ba su kyauta ba.
Amma Ibnu Taymiyya da mutanen shi za su taɓa sahabbai? Tunda yanzu a nan duk kowa ya san maganar da Jalo Jalingo ƙarare yake zagin Sayyidina Ali, wal iyazu billahi. Wani ya taɓa cewa wai in ɗauko wannan maganar in sanya a cikin program ɗin da nake yi. Nace ba sai na sa ba, ni ba na iya maimaita wannan in sanya duniya ta ji. Kowa dai ya san mi Jalo Jalingo ya faɗa akan Sayyidina Ali. Wanda bai sani ba ya nema zai samu. Wanda bai sani ba ya nema a ji menene Jalo Jalingo ya riƙa faɗa akan Sayyidina Ali, zagi da munafuntarwa, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. To da Allah, in dai zagin sahabbai shine shi, a shi waɗannan mutanen su ne yan Shi'a. Mu ina kuka taɓa jin wani shehin ya zagi sahabbai? Tsakaninmu da sahabbai dukka an koya mana sai girmamawa, sai in ma an samu wani saɓani tsakaninsu, mu abin da shi mu suke gaya mana kullum, kamar da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu ke buga mana misali, sai ce kaman kai ne a gida da babanka da babanka suka yi faɗa, suka samu saɓani, wa zaka goya wa baya ka haɗu da shi a buge ɗan uwan? Zaka haɗu da babanka ne a buge uban, ko kuma zaka haɗu da mahaifinka ne a buge uwar? Baka da hannu a ciki, tsakaninka da su can tsakaninsu ne, amma dukkan su kai kana girma su. Domin haka aka koya mana sahabbai, ko da an samu wani rashin jituwa tsakaninsu, mu an ce kawai mu kalli abin kamar saɓani ne na mahaifi da mahaifi a cikin gida, mu kuma 'ya'ya. Haka suka koya mana shahannan mu. Amma ga wannan yana ce wai duk wanda ya taɓa sai na Abubakar, wai kai ma ka ari harshen nasibanci ka gaya masa sai na Ali kaza kaza. Yana nan Najeriya bai mutu ba, babba ne a Izala, Jalo Jalingo. To wannan daga littafin Ibn Taymiyyah ya ɗauko, za mu kawo inda ya kawo waɗannan miyagun maganganun, hatta jifar sai da Aisha radiyallahu anha da ababe. Muna nan tafe za mu ji menene mawkifin Ibn Taymiyyah akan hadisul ifki, me mawkifin shi akai, me ya faɗa cikin Minhajus Sunna, za mu ji. So da haka wannan abin shine shi an ci. Muna nan tafiyan wa ayi haƙuri, za mu zo kan shi Ibn Taymiyyah, amma ka san za mu fara daga ƙasa ne, mu ji wani martani mutanen nan marasa kunya za su bayar akan almajirai Ibn Taymiyyah. In ya so daga nan kuma sai mu je kan ogan kwata-kwata, mu ji shi ko me za su faɗa akai. Kamar yadda na faɗa, ga abin da ya zo a cikin Al'uqudud Durriya a shafi na 400 da me wannan mai waƙar ya faɗa a shafi na 409, ya ce: ya wahidan, ya wahidan, ku ji da kyau, ya wahidan, ya kai makaɗaici, lastu astasni bihi ahadan min al'anami wala uqi wala azaru. Yana yaba Ibnu Taymiyya, yana cewa shi fa Ibnu Taymiyya makaɗaici ne a matsayin shi. Ya wahidan, ya makaɗaici, ya makaɗaici. Da ya faɗi wannan aka ce a akwai istisna. Ya ce ku ji da kyau, lastu astasni ahadan min al'anami bihi, ba na istisna'i da na ce wannan wahidan ɗin ban cire ma kowa ba min al'anami, daga halitta. In an ce al'anamu kullu man ala wajhil ardi min al-khalqi ko min al-makhluqati anam ne. Dukkan wani abu da Allah halitta a ban ƙasa ana ce mara al'anam. Duk abin da Allah halitta a ban ƙasa ana ce masa al'anam. Sai ce to ina so in gaya maka da na ce ya wahidan Ibnu Taymiyya maka ɗaici ne, wallahi ba istisna'i nake ba, lastu astasni bihi ahadan min al'anami, a duk halittar da Allah ya dora a ban ƙasa ban yi istisna'i ba, Ibnu Taymiyya ya fi su, shine makaɗaici a ciki. Ya wahidan, wahid, makaɗaici, ya ce ko wannan matsayin da Ibnu Taymiyya ba. Sai ce wala auqi wala azaru, ban rage kowa ba, ban bar kowa ba a nan. Wannan ta'kidi ne bayan ya ce lastu astasni bihi ahadan min al'anami, sai ce wala auqi wala azaru, ban rage kowa ba, ban bar kowa ba, duk wanda ya faɗo maka a rai faɗi bai kai Ibnu Taymiyya ba, faɗi bai kai Ibnu Taymiyya ba. A cikin Al'uqudud Durriya, babban littafin da babu kamar shi a cikin faɗin manaqib Ibnu Taymiyya, fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya, almajirin shi da ya ɗau karatu a hannun shi rubuta littafin. Gashi a cikin littafin su, dan Taymiyya shine mutumin da makaɗaici ne, ya ce a cikin halittar Allah ban ma istisna'i ba, ban rage kowa ba, ban bar kowa, duk wanda ya faɗo maka a rai sanya hashi bai kai Ibnu Taymiyya ba. Sai ce ka ji da kyau kuma, ya aliman bi nuqulil fiqhi, ya masani da abubuwan duk da aka cirato na ilimin fiqhu ajma'iha ga baki ɗaya, a an ka tuhfazu zallatun, Shin yanzu daga kai ne ake cewa an samu wani tuntuɓe kama zakaru, kamar yadda mutane suke ambata? Wai a nan zalla fa, zalla ba ma zunubi ba ne, tuntuɓe, kuskure. Sai ce wanzu wai an riƙo ma wani kuskure, kayi kure guri kaza, kayi kure guri kaza, kayi kure, kamar yadda mukiya suke faɗa. Ai baka kure, baka kure, ka ji fa. A an ka tuhufazu zallatun kama zakaru, kamar yadda suke ambata, wai kayi kure, wai kai kaman kai ne za a nuna a ce kayi kure. Shi mamaki maki mamaki yake a nuna Ibnu Taymiyya a ce yayi kure, mamaki yake. Izan menene wannan sufar masumi? To dama a can baya, a halkar baya, na kawo muku inda suka ce huwa fi rutubatin nabiyina fa alam hakaza akhbaran nabiyyu Tuhami. Ibnu Taymiyya yana cikin annabawa. To yanzu a cikin annabawan dama menene babbar sifar annabawa? Isma ko? To gashi ya faɗa. Wai kai mamaki, wai Ibnu Taymiyya ne ake cewa wai yayi kure? Wato shi mamaki ma ake bashi duk ran da aka kwatanta Ibnu Taymiyya da kuskure, ba wai zunubi ba, kuskure. Kun san kuskure daban, zunubi daban ko? To shi ka ce Ibnu Taymiyya ma ya kuskure, shi mamaki ka bashi. Wannan wace sifa ce? Sifar annabawa kuma daman karar sun faɗa, sun ce wa fi rutubatin nabiyina, ba su koye ba, shi ba annabi ne Ibnu Taymiyya. To gashi a cikin annabawa ba kamar shi. Ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al-anami wala ubqi wala azaru. Ya aliman bin qulil fiqhi ajma'iha a anka tuhfazu zallatun kama zakaru. So wannan ya kamata a yi mana bayani menene ma'anar wannan kenan. Ibnu Taymiyya ba wai shi dai na farko ya tabbata yana cikin annaba kamar yadda suka faɗa, huwa fi rutubatin nabiyina. To annabawan babu kamar shi duk a halittar Allah, amma a haka in aka zo aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a halittar Allah, sai su ɗauki hayaniya. Wato ashe yanzu muka fahimta su sun kasa fitowa su gaya mana dan me za mu ce annabi ya fi kowa, ai bai kai Ibnu Taymiyya ba. Su sun kasa fitowa su gaya mana a cikin littafin su, ashe haka ne aqidan su. Wannan taqiyya kenan, an koyar da su a ɓoye. Ibnu Taymiyya shine yafi kowa, shine ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al-anami wala ubqi wala azaru. Amma saboda taqiyya sun kasa faɗa, sai in ka shigo ciki sai a gaya maka waye Ibnu Taymiyya kaza kaza, a haɗa ka da su Uqudud Durriya kai ta karantawa. An kasa fitowa a karantar da Uqudud Durriya a bainar jama'a saboda a ciki akwai abubuwan da ake boyewa sai dan cikin gida, ko sai dan cikin gida zai sani. Shi yasa ai ta rigima annabi ba shine yafi kowa ba. In an ce wa yafi kowa sai su yi shiru, sun kasa faɗan wa yafi kowa. To suna nufin Ibnu Taymiyya ne yafi kowa. Ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al anami wala uqi wala azaru. Ya aliman bi nuqulil fiqhi ajma'iha a anka tuhfazu zallatun kama zakaru. Allah ya sauƙi. A bayan wannan akwai idan muka tafi a cikin Al'uqudud Durriya har yanzu a shafi na 299. Wannan zan kawo wannan shafi na 299 ɗin nan saboda ina so in tambaye su wani abu, su yi mana bayani tsakanin wannan maganar da maganar da Imamul Busiri ya yi a kan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam cikin istigasa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A wannan mutumin zan kawo baitocin da ya faɗa, sai in kawo kuma baitocin da Al'imamul Busiri ya faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai in yi tambaya. Tambayar da zan yi shine Imamul Busiri ya kawo wasu baitoci da ya yi kwatanta annabi da abin da wani mutum ya kwatanta Ibn Taymiyyah da wannan. Amma sai aka samu wani ɗan izala kunkume mai ya ce ai akwai wasu littafai da kafirci ne kwata-kwata, kar ma a danganta su da musulunci. Sunan littafi musamman yayi mai shafi 60 da wani abu, ko in ce ya kai shafi 100 da wani abu nake so in ce, ya kai shafi 100 da kaman 30 ina zato, ko da ɗaya ko da wani abu makamancin haka. Shine mutumin sunan shi Mahmud Al-Mahdi Al-Istanbuli, Kutubul Laysat min al-Islam sunan littafin. Farkon littafin da ya fara sawa shine Al-Burda ta Imam Al-Busiri, saboda ya yabi annabi da wasu baitoci. Amma abun mamaki, a ƙududuriya an yabi Ibnu Taymiyya da irin wannan abin da Busiri ya yabi manzo Allah. Amma malamin can Al-Istanbuli bai sanya Uqudud Durriya cikin littafin kafirci ba saboda Ibnu Taymiyya aka yaba. Amma wannan da ke annabi aka yaba ya sanya shi cikin littafin kafirci. Menene wannan abin da suka faɗa? Mai wancan littafin al-Istanbuli, Mahmud Al-Mahdi Al-Istanbuli, Yace daga dalilan shi na cewa Alburda kafirci ne, mai ita kafiri ne, bai ɓoye ba, haka ya faɗa, mai ita kafiri ne, mushriki ne, jahili ne, bai san komai addini ba, haka ya faɗa. Duk wanda ya samu iko ya nemi littafin Kutubul Laysan min al-Islam, akwai shi ma net. Idan kai sacin Kutubul Laysan min al-Islam, akwai PDF ɗin shi, zaka iya saukewa ka karanta. Littafi na farko da ya kawo shine Alburda a cikin littafin da ba na musulunci ba. Laifin ya kawo dalilan shi na cewa wannan kafirci ne a ciki, mai littafin kafirci ne, a jahili ne, bai ɓoye ba, haka ya riƙa faɗin kalmomin. Amma daga cikin kafircin shine cewa bijahi man baituhu fi taibatin haramun wa ismuhu qasamun mabruratul qasmi, wa ismuhu qasmun min azamil qasmi ko. Yace wannan baitin bijahi man baituhu fi taibatin haramun, Allah ina alhurmar wanda gidan shi ya koma harami a Madina. Gida ne amma ya zama harami, shine gidan Annabi Muhammadu, shine kuma masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko. Sai ce to albarkacin wannan wanda gidan shi ma harami ne a Tsaiba, gidan kowa ba harami, amma gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam harami ne, sai wanda ya makwataka da gidan. Sai ce to albarkacin Annabi Muhammadu ina roƙonka. Sai ce wannan kalmar kafirci ce, dan me za a riƙa neman tawassuli da jahin Annabi Muhammadu? Haka ya faɗa karara. Sai gashi wani yana cewa bi azmi taqiyyid ahmada tuttaka surufu zamanin bil qawadihi mur'abu ko mur'ibu. Yace ina nema, ya ce ku ji da kyau, tuttaka ana surufu zamanin, musibin zamani, da wa za a nemi tsarin sa? Da sunan Allah? A'a. Da littafin Allah? A'a. Tawassuli da kyakkyawan aiki? A'a. Da mi? Yace bi azmi taqiyyid dini, saboda azama ta wannan mai tsoron Allah nan na cikin addinin musulunci, shine Ahmadu dan Taymiyya. Da alhurmar da darajar ɗan Taimiyya ne dukkan musibin zamani da bala'o'i ake neman tsari. Ana neman tsarin dukkan musibin zamani da bala'o'i dawa? Da azama, alfarma da darajar azamar Ibn Taymiyya. Amma wani can ya ce bijahi man baituhu fi tsaibatin haramun, aka ce shirka. Amma wani ya ce bi azmi taqiyyid dini ahmada tuttaqa surufu zamanin bil qawadihi mur'ibu, aka shi wannan ba shirka ba ne, saboda shi Ibnu Taymiyya ya cancanta a nema da shi, ba laifi, amma in ka nema da Annabi ka zama mushriki. Wancan mutumin ya sa littafin Alburda saboda wannan maganar a cikin littafan kafirci, amma ya kasa sa Uqudud Durriya wanda gashi a ciki. Sannan ya ci gaba, mai Uqudud Durriya yana cewa wafil jadabi nastasqil gamama bi wajhihi, idan aka shiga mugun fari muna roƙon Allah ya shayar da mu ruwa na girgije dan darajar Ibn Taymiyyah bi wajhihi. Kawai Allah muke ga Allah albarka Ibn Taymiyyah ka ba mu ruwa a cikin jadbu. Fanusbihu fi raudin ko fanusbiha fi raudin kanadihi muhsin. Yace ai ku haba, ai da mun ga Allah albarka Ibn Taymiyyah, ya ce kawai sai mu wayi gari malam cikin dausayi, abubuwa duk sun buɗe, kuma an samu yabanya saboda albarkar Ibn Taymiyyah da muka roki Allah. Kaji wa fil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi fa nusbiha fi raudin kanadihi muhsin. Duka wannan ba a ga kafirci ba, ba a ga shirka ba. Sai cewa ya kai ina so in gaya ma ko an je lahira, ko an je lahira, wannan yaban da nawa Ibnu Taymiyyah da shi nake so Allah sani aljanna. Yace wa ma ji'tu fi madahi ko fi madahihuma mutaqalliban bihi aradan yafna wala naila mansib. Yace yaban da nawa Ibnu Taymiyyah da ɗayan malamin da ya ba kasidar ya yabi malami guda biyu ne. Sai ce to yaban da nawa Ibnu Taymiyyah da ɗayan, ban zo da wannan yaban ba ina neman wani aradan, wani kadara ta duniya wanda yafna na tabbata zai kare. Wala naila mansibi, ban kuma yi yaban su ba dan neman matsayi. Wato ya ce ya yabe su ba dan ya samu duniya ba, dan duniya tana karewa. Ya yabe su ba dan ya samu matsayi ba. Dan mi ya yabe su? Yace walakin ni abgi ridallahi khaliqi, da na yabe su da wannan yaban nasu nake neman yarda Allah. Yaban su Ibnu Taymiya da shi yake neman yarda Allah.
Wa arju bihi gufurana zallata muznibi. Yace sannan nake nema Allah yayi gafara. Kaman caji na ya kas cajin. Yace da shi nake neman Allah ya gafarta zunubin mai zunubi, zamewar kafa ta mai zunubi, da wannan yaban da na Ibn Taymiyya, da shi nike fata Allah ya mun. Kaji fa, ya ce wa aj'aluhu li fil ma'adi zakhiratan. Sannan wa aj'aluhu, na sanya wannan yaban nawa da na yi wa Ibn Taymiyya ya zama zakhiratan li, wani tanadi ne a gare ni, fil ma'adi, a ranar lahira, afuzu biha. Wannan da nawa Ibn Taymiyya zan samu rabauta a ranar lahira in an tashi taron tashin kiyama. Kaji, ba da sallar shi ba, ba da azumin shi ba, ba da zakkar shi ba, ba da sadakar shi ba, ba da hajjin shi ba, ba da tauhidin shi ba, da komai ba, da yaban da yawa Ibnu Taymiyya ga abin da yake nema: yarda Allah, gafarar zunubai, shiga aljanna, samun babban rabo, da mi da yaban da yawa Ibnu Taymiyya. Amma wasu sun wa annabi an ce a'a, wannan abin shirka ne, kafirci ne. Littafin ma dan a cikin min islam farko farko abin da ya rubuta: harriqu hazihil kutuba, wannan littafan duk ku kona su saboda kafircin da ke ciki, ku kona su. Amma bai ce a kona wannan ba, saboda wancan abin da yasa za a kona Annabi Muhammadu aka yi ba, wannan kuma Ibnu Taymiyya aka yi ba, babu laifi. So da haka ya kamata a fito a yi mana bayanin wannan, me ya sanya wannan kalmomin da aka ya gaya wa annabi sai aka ce shirka ce da kafirci, ya kamata a kona duk littafin da irin wannan maganar. Amma wannan da aka gaya Ibnu Taymiyya babu komai, shi har yanzu ba a ba mu fatawan cewa mu kona su ba. Wannan abin muna da mu san dalili, ko da yake mu za mu tsaya akan cewa daman kun faɗa Ibnu Taymiyya ya fi kowa, shi dan an yi da shi babu laifi, amma an yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin salihan bayan Allah tun daga sahabbai da wasunsu babu laifi. Wannan shine abin da za mu ɗauka. A zan cika daga magana ta ƙarshe, shine maganan sanin gaibin Ibnu Taymiyya. A wannan Ibn al-Qayyim ya kawo shi a cikin Madarijus Salikin. Madarijus Salikin ɗaba'a ɗaba'a ce, wanda yake hannuna juz'i na 2, shafi na 195 zuwa na 196. Amma wanda ɗaba'an shi ba irin nawa ba ne, ya je ya duba Alfirasa, babul firasati, zai samu wannan abin da zan faɗa a cikin Almanzilatu Sadisatu wal Khamsun, Almanzilatu Sadisatu wal Khamsun, Alfirasa. Wannan abin da zan faɗa zai same shi a ciki. Yake cewa: Walaƙad shahadtu min firasati Sheikhul Islami Ibn Taymiyya rahimahullahu umuran ajibatan. Ibn al-Qayyim yake faɗa, ya ce da idona na ga lamurra masu ban mamaki ƙwarai cikin lamarin firasa na Ibn Taymiyya. Wa malam ushahiduhu minha a azamu, ko da yake ma abin da ma ban gani da idona ba, wanda na ji labari an yi, ya mafi duk abin da na gani girma. Wa waqa'i'u firasatihi tastad'i sifiran dakhman. Sai ce in ana so a ba da labarin sanin gaibin Ibn Taymiyya, sanin gaibin Ibn Taymiyya wanda ya shine dan ya dan wa kinaya da firasa, amma in muka baku labarin misalan da yasa za ku san ma'anar shi sanin gaibu. Sai ce to in dai ana maganan sanin gaibu Ibn Taymiyya za a yi magana akai, to akwai buƙatar sai an yi mujalladi ƙato. Wannan ɗan bayanin ɗaya biyu ba zai isa ba, akwai buƙatar sai mujalladi ƙato wanda cike yake da labarurruka na firasar Ibn Taymiyya, wanda a shine sanin gaibin shi. Ya kawo ya ce bidukhuli Tatar ash-Shama. Daga ciki wata rana ya tattara sahabban shi ya ba su labari cewa akwai Tatar suna nan za su shigo garin Sham. Wannan abin ya faru sanata 99 wa 600, shekara ta 699. Sai ce da ya tara su tun kafin a yamun fa zai bayani, ya ce da ya tara su sai ke cewa Tatar suna nan za su shigo Sham, wa anna jiyushal muslimina tuksa, amma in aka zo za a buga yaƙi kuma rundunar musulmi za su karya, wato Tatar su za su yi nasara. Wa anna Dimishqa la yakunu biha qatlu amin wala sabi amin. Yace amma ba za a kama kowa ba a wannan shekarar, ba za a kashe kowa ba. Wa anna kalabal jaishi Wahdatuhum fil amwal. Kawai abin da za su samu shine dukiya. Za su samu dukiya da ba za su kashe kowa ba a wannan shekarar, ba za su kama kowa ba. Sai ya ce wa haza qabla an yahumma tataru bil abin da Ibnu Taymiyya ya tattara mutanen shi tun kafin matatar ɗin su fara himmantuwa da motsa gayyar yaƙin. Ibnu Taymiyya ya zo ga mutanen shi, wato abin su kansu tatar ɗin ma ba su san za su zo yaƙin ba, amma ya ga mutanen shi ce za a zo lokaci kaza, tatar za su shigo garin nan, za su yi yaƙi, lalle ba za su kashe kowa ba, za su kama kowa ba, za su kwashi dukiya, kuma za su karya al'ummar musulmi. Kaji ɗaya ya ce kuma abin sai ya faru haka. Sai ce summa akhbaran nasa wal umara'a sanata 702. Bayan wancan abun ya faru da shekara 3, a shekara ta 702 sai ya kuma sake tara mutane da sarakunan gari, sai ya ba su labari lamma ta harraka tatar wa qasadu Sham. Lokacin wannan ƙofar a buɗe, lokacin da tatar suka yi nufin za su sake shigowa Sham, lokacin da suka yi nufin za su sake shigowa Sham, a ran nan kuma sai ya sake tara musulmai na Sham da sarakunansu, sai ya ce annad da'irata wal hazimata alaihim. Sai ce to bana kowa kwantar da hankalin shi, za a yi yaƙi, amma fa nasara tana ga musulmi, domin yau juyawar yaƙin da karaya ta. Wa anna zafra wan nasra lil muslimin, rabauta da nasara tana ga musulmi. Wa aqsama ala zalika akthara min 70 yamina, ya ce sai da ya rantsuwa sama da 70 da yana ba su labari. Fa yuqalu lahu, duk idan ya faɗa ya rantse, ya na rantse muku da Allah, idan tatar suka zo za su karaya, musulmi za su yi nasara. Sai a ce masa ƙul insha Allah, ka ce insha Allahu. Sai sake cewa na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah, in tatar suka zo za su karaya, musulmi za su yi nasara. A ce mai ƙul insha Allah, fa ya ƙulu insha Allahu ta haƙiƙan la ta'aliƙan. Sai ce to shikenan, tunda kun matsa ce insha Allahu, zan ce insha Allahu, amma insha Allahun nan ni garanti gare ni abun zai faru, ba na rataya abun da mashi'ar Allah ba ne. A'a, cewa na ce insha Allah ba ina nufin wai in Allah da abun zai faru, na tabbata zai faru ne, garanti gare ni zai faru, ni ban race magana da mashi'ar Allah. Kaji fa, a ce masa Annabi Muhammadu da kanshi, Alqur'ani ya ce masa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Ya Rasulullah, duk abin da zaka faɗa, kar ka ce abu kaza zai faru gobe ko jibi ko anjima, har sai in ka ce insha Allah. Amma yau babban shehun musulunci a wurinsu, saboda daman sun faɗa ya fi Annabi Muhammadu, ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al'anami wala uqi wala azaru, da kuma faɗin su wal khalqu in nusibu ilayhi kawahidin min ummatin wa huwa al farid. Shi gashi yau yana faɗa har mutane suna tunatar da shi, ga ta malam, ka ce insha Allahu mana. Sai ce to insha Allahu nan na faɗa, amma wallahi ban alakanta maganar da insha Allah, ban allaka ta ba, ba ta da ta'aliki, ban allaka ta da insha Allah cewa sai Allah ne ya so abin zai faru, kawai garanti gare ni zai faru. Wa sami'tuhu yaqulu dhalik. Ibn al-Qayyim ya ce da kunne na na ji yana ba da wannan labari, yana faɗin haka. Qala, sai ya ce falamma aktharu alayya, ya ce da yana ba da labarin abin da ya faru, inji Ibn al-Qayyim, ya ce Shehul Islam da kanshi na ji yana maimaita wannan kissa. Yace da yana ba da labarin sai yake cewa falamma aktharu alayya, lokacin da suka matsa mini cewa dole sai na ce insha Allahu, suka yi ta surutai, qultu, sai na ce la tukthiru, kar ku yawaita, kar ku yawaita surutu. Kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuzi, wannan muku a rubuce yake a lauhul mahfuz, Allah ya rubuta. Ganin lauhul mahfuz kenan, yana ganin lauhul mahfuz. Lauhul mahfuz ba yana sama bakwai ba ne? Ashe shi ma mi'rajin da kake cewa Shehu Ibrahim yayi, ashe shi ma wannan da ya hasse da ya tsaya karance lauhul mahfuz tas ya gano wannan labarin. Yace wannan abin da na gaya muku, kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz annahum mahzumuna fi hazihi al-karra. Yace a wannan karo din, wannan zagayen da za a buga, tatar za su kare, haka Allah ya rubuta a lauhul mahfuz. Ibn Qayyim ce da kunne na na ji Ibn Taymiyyah yana ba da wannan labarin. Wa annan nasra lijiyushil islami, sannan nasara ga rundunar musulmi take. Ƙala, sai Ibn Taymiyyah ya ce wa at'amtu ba'd al-umara'i Wal askari halawatan nasri qabla khurujihim ila liqa'il aduwi. Sai ce sai gashi na ɗanɗana wa sarakuna da sojoji daɗin samun nasara tun kafin ma su fita zuwa ga haɗuwa da maki a gurin yaƙi. Tun kan su fita, kowa ya fita cikin jin daɗi, saboda na gaya musu, na ce na gano Allahul Mahfuz za su yi nasara. Kuma wallahi wannan maganan ba wai sai Allah ya so ba, kawai za su yi nasara ne insha Allah. Nan ba wai sai Allah ya so ba, ta alikan ba ne, ta hakikan ne kawai, garanti gare ni. Ma'anan shi ko Allah bai so ba, ni na tabbata abin nan haka zai faru. Ibnu Taymiyya, maganar Ibnu Taymiyya, maganar Ibnu Taymiyya da kyau. Sai ce wa kanat firasatuhu aljuz'iyyatu fi khilal hatayn alwaqi'atayn misla al-matari. Sai ce firasar shi a irin waɗannan, a wannan waƙi'a guda biyu, abubuwan da suka riƙa faruwa kafin a yi sai faɗa a wannan waƙi'ar guda biyu, waccan ɗin ta shekara ta 699 da wannan ta shekara ta 702, ya ce abubuwan da ya riƙa faɗa na gani da za su faru a wannan waƙi'ar guda biyu, kuma sai abun ya zo kamar saukar ruwan sama, sai ce suna da yawa. Sai ce walan ma tuliba ila diyar misri. Yanzu zai sake faɗin wani sanin gaibun nashi na gaba. An faɗi biyu da yanzu kun ji ko? Har a cikin shiga wani ana cewa kace insha Allah, na ce ko Allah bai so ba, wallahi na tabbata sai ya faru, dan na gani a rubuce ki wannan magana a Lauhul Mahfuz Allah ya rubuta. To ga na uku, sai ce walan ma tuliba ila diyar misriyati, lokacin da aka neme shi a Misra, wa urida qatluhu, aka yi nufin za a kashe shi, ba da ma an dajat lahul quduru, bayan tukunyan ta nuna, wato ma'anan shirin kashe shi ya kare. Wannan kamar a karin magana ne ko salon magana, wato sanwa ta dahu kenan ko, bayan sanwa ta dahu, ma'ana an gama shirin komai, maganan kashe shi kawai ya rage. Wa qulibat lahul umur, bayan an jujjuya masa lamurra, abin da bai faɗa ba a ce ya faɗa, abin da bai ba a ce yayi, kamar da almajirin shi ya faɗa. Sai ce to da aka kira shi da niyyar wannan, bayan an gama komai, ijtama ashabuhu liwada'ihi, sai abokan shi, sahabban shi gaba ɗaya sai suka haɗu. Kaji shi ma sahabbai gare shi, Ibnu Taymiyya shi ma sahabbai gare shi, kamar yadda annabi yake da sahabbai, shi ma kun ji sahabbai gare shi. Ijtama ashabuhu, sahabban shi sai suka haɗu gabaki ɗaya, liwada'ihi, domin su mar bankwana. Wa qalu, sai suka ce qad tawataratil kutubu, littafai sun jerantu, ma'ana an yi rubuce-rubuce da yawa, bi annal qauma amiluna ala qatlika, mutanen nan fa sun gama shiri kaf akan kashe ka wannan tafiyar da zaka yi. Faqala, bari ku ji, ku ji rantsuwa yi. An gama shiri fa a gwamnatance, an gama shiri kawai da yaji za a kashe shi. Aka gaya mace ranka yadda aka ce gata malam, sahabban shi suka gaya mar, sai cewa yayi wallahi wallahi na rantse muku da Allah ba za su iya ba, har abada ba za su iya ba, in ji Ibnu Taymiyyah. Qalu, sai suka ce masa a fatuhu basa, to idan ba a kashe ka ba, za a ɗaure ka a tafiya wannan, za ka yi sijin, za ka yi kurkuku? Ƙala na'am, sai ce eh, wannan kam na tabbata za su tsare ni a yari. Wa ya tsula habsi, kuma tsanan nawa a gidan yarin zai yi tsawo sosai, za a daɗe ba a sako ni ba. Summa akhruju, amma na tabbata ko ba zan mutu a yarin ba, sai na sake fitowa. Wa atakallamu bis sunnati ala ru'usin nasi, kuma in sake dawowa in yi wa'azi da sunna a fili akan a gaban jama'a. Yace sami'tuhu yaqulu zalik, wannan ma na ji da kunne na Ibnu Taymiyya na faɗa, in ji almajirin shi Ibnu Qayyim. An ji wannan rantsewa yayi da Allah cewa gashi, amma sai gashi dan Asadu Sunnan nan yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi kaza bai san abu kaza zai faru ba, a hadisul ifki, maganganu na rashin ladabi ga manzo Allah. Amma yau ga Ibnu Taymiyya an rubuta a cikin littafin su duka waɗannan abubuwan, yana nan cikin Madarijus Salikin, duka wannan abubuwan an rubuta aka Ibnu Taymiyya, ba su yi inkarin shi ba, amma na Annabi suna inkari, na Annabi suna inkari. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai Ibnu Taymiyya ba, shi ya sanya za a yi inkarin na manzo Allah, bai inkarin na Ibnu Taymiyya ba, tun da mun sun faɗa ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al-anami wala ubqi wala azaru. Wannan a sanin gaibin shi na huɗu, sai ce walam ma tawalla aduwwuhul mulaqab bil Jashankir al mulka akhbaruhu bidhalik. Yana da wani mugun makiyi wanda makiyin shi ne tun kafin ya samu gwamnati, sunan shi Jashankir. Sai ce to lokacin da ya samu gwamnati, sai aka zo aka ba Ibnu Taymiyya labari. Wa qalu, sai suka ce al'ana balaga muradahu minka, to yanzu dai wannan babban makiyin naka ya samu riskar gurin da yake da shi akan ka na kashe ka. Fasajada lillahi shukran wa atala. Ai suna gaya mar haka kawai sai yadda goshin shi a ƙasa ya sujada, ya daɗe Sujudu shukur yayi, an ce makiyin shi ya samu gwamnati. Bari ku ji da ya dago mi zai ce. Faqila lahu, sai suka ce masa, ma sababu hazihi sajada, menene dalilin wannan sujada da kai gata malam? Faqala, sai cewa ya haza bidayatu zullihi wa mufaraqatu izzihi min al'an. Sai ce abin da na sa na gode wa Allah ne sujada wannan, saboda yanzu ne farawar kaskancin shi, yanzu ne lokacin rabuwa da darajar shi, daga yanzu abin zai fara. Wa qaruba zawalu amrihi, kuma gushewar lamarin shi ya kusata. Faƙila, sai suka ce mata haza, to yaushe ne wannan abubuwan da ka faɗa zai faru? Za a daɗe ko da wuri ne? Sai cewa qabla faqala la turbatu khuyulul jundi alal qirti hatta tughlaba dawlatuhu. Sai cewa kaga wallahi ko dawakan gwamnati ba za a gama ɗaɗɗaure su a bargan dawaki ba har sai ya samu an rinjaye daular shi, za a zo a yaƙe shi a rinjaye daular shi, ko gama ɗaura dabbobi dawakan yaƙi dawakan. Al'amru misla ma akhbara bihi, sai ko lamarin ya abu kamar Ibn Qayyim ce wannan ma da kunne na na ji yana faɗa. Wa qala maratan, ga wani sanin gaibin shi na biyar, ya ce wata rana na cewa ya dakhulu alayya ashabi wa ghayruhum. Kaji sahabbaina, kamar da annabi yake da sahabbai, shi ma Ibn Taymiya fa sahabbai gare shi, saboda daman sun faɗa huwa fi rutbatin nabiyina fa alam haka za akhbara nabiyyu tuhami, ko kamar yadda annabi Isa ya bushara cewa annabi Muhammadu annabi ne yana nan tafi, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, to shi ma haka annabi Muhammadu zai ce to kuma akwai wani yana nan sunan shi Ibn Taymiya yana nan zuwa, shi ma annabi ne. Amma ba su gaya mana ba a wani hadisi ne wannan magana ta zo ta annabi cewa Ibn Taymiya annabi ne, annabi Muhammadu ya ba da labarin zuwan shi, ba su gaya mana hadisin ba, amma dai sun faɗa sun ce lalle huwa fi rutubatin nabiyina fa alam haka za akhbaran nabiyyu tuhami. So da haka da Allah ku tambayan mana su a wani hadisi ne annabi ya bushara da zuwan Ibn Taymiya. Mun san dai annabi Isa da ya bushara zuwa annabi Muhammad a Qur'ani ma gashi wa bashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Sai ce to wa qala marratan, yana ce mun wata rana wani lokaci yake ce mun yadkhulu alayya ashabi wa ghayruhum, ya ce sahabbaina da wasunsu sukan shigo su same ni, fa ara fi wujuhihim wa a'yunihim umuran la azkuruha lahum, ya ce amma da na kalle su a fuskar su da idan su sai in ga wasu abubuwa wanda kawai na gama sanin komai, sai dai ba zan ambata musu, sai in yi shiru in ƙyale. Kenan yana nufin duk wanda ya zo gaban shi to duk abin da ya kudirce ya sani kawai, sai dai ya shiru ƙyale. Amma kana tsayawa a gaban Ibn Taymiya, duk da ya haɗa ido da kai ya gama sanin komai naka saboda ilimin shi da gaibu malam, sai dai kawai shiru ƙyale ka, amma asirinka ƙarar yake a gaban shi. So da haka fa qultu lahu aw gairi, sai ce sai Ibnu Qayyim ce sai na ce masa, kuma wani ma wanda ba ni ba ya sake faɗa masa, law akhbartahum akramaka Allah, mi zai hana ka riƙa gaya musu abubuwan wannan? Faqala aturiduna an akuna mu'arrafan ka mu'arrafil wulati, ya ce kuna so in zama kamar dan duba a cikin ku, kamar yanda wasu sarakuna suke yan duba, haka kuke so in zama dan gangani kamar dan ganganin gwamnoni ko masu mulki? Wa qultu lahu yawman, Ibn al-Qayyim ya ce wata rana na taɓa faɗa masa, law amaltana bizalika lakana ada'a ila al-istiqamati was-salah. Sai ce wallahi abun nan da muka roka cewa abubuwan da kake ganewa in mun zo gaban ka, sirrin mun nan da kake gani, da kana gaya mana shi, da zaka mu'amalance mu da faɗin abubuwan duk da gani kar ka ɓoye mana, haka da yafi kira zuwa ga istiqama da nagarta. Faqala rahimahullah, in ji Ibn al-Qayyim sai ya ce, sai Ibn Taymiya Allah ya ji kanshi ya ce la tasbiruna ma'i ala zalika jum'atan. Sai ce ai in nace zan yi wannan mu'amalar da ku ba za ku iya haƙuri da ni ba daidai da sati ɗaya, au qala shahara, ya ce wani gurin kuma ya ce a daidai da wata ɗaya ba za ku iya haƙuri da ni ba. Ka ji fa, yana da wani abu na ilimin kashifi da sanin gaibu na in ka zo ka zauna a gaban shi duk sirrinka ya gama sani ga baki ɗaya, wai amma yana yin shiru saboda in ya fara wa mutane mu'amala da haka kafin sati duk za su watse su bar shi. Sai ce wa akhbarani ghayra marratin, ya ce sannan ya bani labari ba so ɗaya ba, in ji Ibn Qayyim, ya ce ya bani labari ba so ɗaya ba shi Ibn Taymiya, bi umura ba'inatin, da wasu lamurra na ɓoye taktassu bi, wanda wallahi ni kaɗai suka keɓanta, mimma azamtu alaihi, na daga abin da na yi ƙudiri na himmantu da zan aikata. Sai ce amma wallahi duk duniya ba wanda ya sani sai ni kaɗai. Walam yantiq bihi lisani, ban taɓa furta shi ma akan harshe na balle wani ya ji. Sai ce amma da na zo na zauna kawai sai ce mun kai shiri zaka yi abu kaza, kana so zaka yi abu kaza. Sai ce ya sha gaya mun wannan.
Sai ce wa akhbarani bi ba'd hawadisa, ya ce ya bani labarin ma wasu abubuwa da za su abku kibar, manyan manya, tajri fil mustaqbal, wanda za ta gudana a nan gaba. Wato Ibn al-Qayyim ya faɗa daga nan zuwa ƙarshen rayuwar shi duk Ibn Taymiyyah ya gaya masa manyan abubuwan da zai haɗu da su na rayuwa. Walam yu'ayyin awqataha, ko da yake bai ce min rana kaza ko shekara ta kaza abin zai faru, amma dai ya gaigaya mu akwai abu kaza a rayuwanka zai faru, akwai kaza a rayuwanka zai faru, akwai kaza a rayuwanka zai faru. Wa qad ra'aytu ba'daha, Ibn al-Qayyim ya ce wallahi gashi a wannan maganar da nake da ku na samu na ga wasu abubuwan yadda ya faɗa min sun abku. Wa ana antaziru baqiyataha, sai ce sauran ma waɗanda ba su faru ba ina nan ina jira, na tabbata tunda wannan Shehu Islam dan Taymiyyah nan ya gaya min sai sun faru. Sai ce wa ma shahadahu kibaru ashabihi min zalika adha'afu adha'afi ma shahadtu. Sai ce to ku ji duka waɗannan abubuwan da na gaya muku, ni abin da na gani ne da idona. Sai ce kuma na sai na cika babban littafi mujalladi ko. Sai ce to duk da haka abin da wasu sahabban shi, manyan sahabban shi, gaji wa ma shahadahu kibaru ashabihi, abin da manyan sahabban shi suka gani daga wannan ai linkin linkin ne, wallahu alam. To kun ji matsayin Ibn Taymiyyah. Wannan abun Annabi Muhammadu bai san gaibu bai je ya tsala, amma Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Ga misalai ya kawo, sai ce shi ma kaɗan ya faɗa dan duk wanda ya gani da zai rubuta zai mujalladi. Sai ce tare da haka ko manyan sahabban shi abin da suka gani ya lullunka abin da shi ya gani. So da haka wannan muna so a fito a bayani a gurguje, menene ma'anar ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al'anami wala wala ubki wala azaru? Ai mana bayanin wannan, ba mu gane ba. Sannan faɗar shi cewa an ka tofazu zallatun kama zakaru, cewa shi wai mamaki maki an ce ɗan Taimiyya ya kuri, wato ɗan Taimiyya ma'asumi ne. Ya ɗan Taimiyya zama ma'asumi? Mu mun san annaba ne kaɗai ma'asumai, ko da yake da mun kun ce a huwa fi rutubatin nabiyina. Sannan ɗan Taimiyya ya san gaibu, amma fahimta ku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, amma ɗan Taimiyya ya san gaibu. So daga waɗannan abubuwan a kaɗan daga cikin su ne. Na so a ce na kawo maganar da wani malami daga cikinsu ana ce masa a Sayyid Muhammad Siddiq Hassan Alƙinnauji, wanda suke cewa Hassan Khan, yayi Addinul Khalis. A cikin wannan littafin ƙarara a shafin shi na 160 a juz'i na farko, shafin shi na 160 a juz'i na farko, ya ce Sayyida Hawwa'u matar Annabi Adamu alaihi salatu wasalam mushrika ce. Ƙarara, Sayyida Hawwa'u matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mushrika ce. Sai da Hawa matar Annabi Adamu, matar Annabi Adamu, ya ce Sayyida Hawwa'u alaihi salam matar Annabi Adamu alaihi salatu wasalam mushrika ce. In jiwa in ji Hassan Khan, wanda cikakken sunan shine Sayyid Muhammad a Siddiq Hassan Alƙinnauji Al-Bukhari, a cikin littafin shi Addinul Khalis a juz'i na farko shafi na 160. Amma kuma abin mamaki shine ya dawo kuma yake tabbatar da cewa akwai hadisai da suka nuna falalar Ibn Taymiyyah a cikin juz'in shi na biyu na wannan littafin a shafi na 258. Ya ce akwai ma hadisai da yawa da suka zo suna nuna falalar Ibn Taymiyyah, wai hadisai daga manzo Allah, wai suna nuna falalar Ibn Taymiyyah, hadisai daga manzo Allah. Amma a daidai lokacin kuma a juz'in shi na farko shafi na 160 yana cewa sai da Hawwa'u mushrika. Amma kuma Ibn Taymiyyah a juz'in shi na biyu a shafin 258 shi kuma wannan annabi ma ya bishara da zuwan shi. Ashe nan wannan da yake cewa huwa fi rutubatin nabiyyi na fa'alam haka za akhbara nabiyyu tuhami, wancan maganar shine wancan Hassan Khan yake so ya tabbatar da cewa akwai ba hadisai da yawa da suka zo da bushara akan Ibn Taymiyyah. So da haka jama'a, wannan kaɗan ne daga ciki, kuma mun kama yi kenan, muna jira ko su ba da amsa ko kar Allah ya sa su ba da, su dai ji da kyau. Muna tuhumar su da waɗannan abubuwa a littafansu, muna tuhumar su kuma ba bakin su kenan ba insha Allah. Ban so ma halkan ta wata yi tsawo kamar haka ba, ta kai kamar awa ɗaya ma ina zato har da ɗan wani abu. Insha Allah in na samu lokaci akwai halka ta huɗu tana nan tafe mai taken daga taskar yan izala, halka ta huɗu insha Allah tana nan tafe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.